To ma sauraro, barkamu da arzikin sake gamo da ku ta cikin wannan shiri na Damuwata, inda muke tare da wannan baƙuwar tamu. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya daidai inda take ƙoƙarin haihuwa, kuma yake mata alƙawarin cewa shi mai gidan nata idan ta haihu zai mata kyautar bajinta da ba taɓa tunani ba. To a daidai nan ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Hajiya, muna sake miki lale marhaban da shigowa cikin wannan shiri a karo na huɗu.
Barkan ku dai, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To ga abin da ya gaya miki, ya aka ƙare bayan nan?
To alhamdulillah, da Allah ya taimake ni na haihu lafiya. To ya ga dai a wajen haihuwan nan ma dai gaskiya an sha wahala, saboda duk yaran da nake haifa ina shan wahala, amma ita wannan yarinyar a jerin 'ya'yana ita ce ta bakwai. To kuma na sha wahala sosai, ita ma na haihu dai lafiya, don da cewa aka yi ma operation za a. To alhamdulillah aka yi sa'a na haife ta lafiya, yayi murna sosai. To shikenan, da na aka tashi hidimar haihuwa, gaskiya yawa yarinyar nan kaya wanda bai taɓa mata ba, hidima dai sosai. Da cewa ya ma zai yanka sa, na ce a'a, baki yayi yawa, kar ya yanka sa. Sai na ce dan Allah dan Annabi, ni ko ma rago ɗaya ne da ɗan akuya yanka min, ai ba wani buƙatar nama muke sosai ba. To shikenan, a dai lokacin kafin ma ai suna ya yanka rago.
Na gane, na kenan.
irin na Ƙaurin nan, irin jibgegen ragon nan ya kawo na ƙauri ya yanka. Na ce habawa na, ya za ka yi haka? Tunda kana gani ga suna yana tafe. Ya ce a'a, ni fa na yi miki wannan alƙawarin, na yi alƙawari, ni na yi, zan kuma cika, za ki ga abin da za ki gani.
Na gane.
Sai na ce to Allah Ubangiji ya sa mu ga alkhairi. Ya ce amin. To shikenan, ranar suna to shine sai ya yanka jibga jibgan raguna kamar wannan babban ma wanda ya fi wannan na ƙaurin wajen guda uku ranar suna. Sai dai na ga an kawo Eh, rago uku manya manya, kuma ya mace na haifa, an jejjere su an sagalgale a tsakar gida.
Rago uku? Ita ce ta nawa kenan yarinyar?
Eh, Yarinyar ta bakwai ce. Haihuwa ta Eh, ‘ya'yana, ‘ya'yan ta bakwai ce.
‘Ya'yanki?
To ya yanka wa'annan raguna manya-manya guda uku. To gaskiya tsakanina da Allah wannan shine babban ƙalubale na na farko wanda na fuskanta daga ɓangaren maƙiya.
Damuwa ta, wayo damuwa ta. Allah masanin damuwa ta.
Su waye maƙiyan kuma?
Maƙiya su dangin miji da ƴan uwansa da kuma mutanen gari waɗanda baka san da su ba, a lokacin sai suka fara bayyana. Saboda a lokacin a iya suturu ma na suna sai da yadda ka san kayan lefe haka ya dinga har haɗowa. Da ni da yara komai aka sabunta na gidan, komai aka caccanja, komai na gidan sai da aka canja shi. To aka yi wannan Na gani sosai ma kuwa.
Kin ga lele?
To da aka zo aka yi wannan ranar sunan, to a ranar su dangin mijin nan suka lashe takobin wannan fa al'amarin ta fa ya wuce ƙarfin misali, sai mun yi maganin ta. Za mu yi maganin ta wannan, tsakani da Allah wannan abin ya wuce hankali abin da wane Ƙannan mijina ne da suka zo suna.
Su waye suke faɗan wannan? Ga da gaske?
Ga da ga suke faɗa, ina jin su suka ce wannan al'amarin na ɗan uwanmu ya wuce misali.
Suka ce me?
A gaskiya Wance gaskiya wance mu al'amarin ku ya wuce misali, ya za a ce aikin haihu ɗaya mace ba namiji ba, sannan a ƙauri an yanka ƙaton rago, yanzu wannan an zo an yi ranar suna an yanka raguna har guda uku, gidan nan komai mun ga an sake shi sabo, kuma ke ba ke kike siya ba, shine yake yi, har da masu tambaya ta, tunda tsakaninmu da 'yan wasa da dariya haka, irin na ƙannan mijin nan akwai waɗanda muna Eh, a wasa da dariya, muna wasa da dariya da su haka.
Suke kallon tsabar idonki. Na gane. A wasa da dariya suke miki kenan. To ashe ba ma faɗa suke so su yi ba kenan.
A'a, ba faɗa ma za su yi ba, da wasa da to ashe duk da haka dai su sun riƙe abin a zuciyar su, da wasan dare suka gaya mun.
Wasan me?
Da wasan dare suka gaya mun irin abun nan.
Me wasan daren?
To ai ka san Bahaushe yakan ce wai da wasan dare akan gaya wa wawa magana.
Oho.
Shi zai gane magana ce za a gaya mai a cikin wasa, amma magana ce ta gaske, shi kuma in ya ɗauka ya san magana ta gaske ce.
Na Shi ne wasan dara.
To irin haka aka yi mun a Eh, to shine irin abin nan aka gaggaya mun ana wasa ka kai wancan gaskiya yayin nan namu yana tsinki. Na ce ai ni soyayya sai dai in ce alhamdulillah, Allah ya ƙaro arziki da wadata. Kai wancan Allah ya ba mu irin taki, sai in ce amin, Allah dai ya azurta 'ya'yanmu da irin wani, in ce amin. Kaza kaza haka dai su ta gaggaya mun abubuwa duk a dai ranar suna aka yi dai wasa da dariya kamar gaske. Ashe ta ciki na ciki, ta baka na baka. To ni dai fa tun da na haifi wannan yarinyar zaman auren mu ya taɓarɓare tsakanina da bawan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi
To ni dai babban ƙalubale na na farko da na fara fuskanta kenan, tun daga lokacin muka taɓarɓare, babu zaman lafiya.
Ke da shi?
Ni da shi. To daga nan kawai sai suna ana haka ana haka, ba wannan zaman lafiyar kawai shi kenan. Ni ban san me yake faruwa ba, ashe su can da suna ta kulle kullen su sun rasa ya za su yi da ni. Wai suna dan haɗe haɗen su na abubuwan su na bin bokaye da malamai akan su raba mu ni da shi.
Ko da a gida ko a ofis aka kukulla.
Mu riƙe Allah.
Wa ya gaya miki wannan?
Ni ba wani ne ya gaya ba, shi da kanshi ya gaya min cewar ya je ya same su da mahaifiyarsu suna hira, suna cewar ai wane malamin su kenan ya faɗa cewar ai wance ba haka nan ba, ta mallake mata ɗa. To ita kuma wannan baiwar Allah tun daga lokacin ita ma ta lashi takofin ai sai ma mun rabu, ita wani ba ma wannan auren ba, kafin ma ya auren sai fa mun rabu fa. Tunda har ta ji na mallake mata ɗa, shi wannan bokan nasu ya gaya musu. To sai na bar gidan kwata-kwata, sai na bar shi gaba ɗaya, ita ba ta ƙaunar ma zamana da shi ɗan nata. Tunda na mallake shi kawai in fita a kawo wadda ba za ta mallake mata ɗa ba. Kuma sannan In ji ita mahaifiyar mai gidana.
In ji wa?
Ita sai dai ya rabu da ni, in ya rabu da ni sannan waccan ya auro ta ya zo ya zauna da ita. Ita watakila wacce in bata mallake shi ba tana tunanin ko kyautatawar da yake mun za ta ragu akan waccan. Tunda ni an yi an yi ya bari yaƙi.
Wa zai aura to?
Wata a lokacin bai ma fara dai neman auren ba, sai wulakanci ya fara shiga tsakanina Eh, to ana haka ana haka, ban san dai me suke ba, sai aka gagara dai a raba mu.
Da ke da shi? Na gane.
Ana ta faɗa ki faɗa sosai tsakanina da shi.
Amma wulaƙancin kamar me da me yake miki?
Kamar idan duk wannan abincin da na ce maka ina kawo masa yana yabawa.
Eh, tuwo.
Eh, su tuwo, to in Allah da in na kawo wannan zai iya fasa kwanan ma.
Kai?
Zai yi fatali da kwanan ya ce baya buƙata, baya so. Sai na abin yake dukan zuciyata. Wane me yake faruwa haka? Sai ya ce ban sani ba. Wane me yake faruwa?
Faɗa.
Eh, faɗa sosai.
Ya daina kuka?
Babu, he dawo faɗa. Idan ya zo cikin gida ko ba a yi wani abu ba faɗa. Idan ko ina wuni na ce ba zai ansa ba sai faɗa. To shikenan dai ana haka dai suka ga dai ba mu rabu ba, ashe wani abin suka yi. Da aka gagara aka gagara, ana zaune ana zaune, ran nan sai aka ce tunda haihuwar da ne ban yi 40 ba, sai aka ce wai ga wani mutumi nan an kawo shi daga wata ƙasa nan maƙotan ƙasashenmu nan kusa kusa da mu, da ba na ambaci sunanta ba. Dama ashe mutumin da ba zan ce mai malami ba, dan malam ba zai yi wannan aiki ba, boka ne. Ya zo ya kwana uku an kawo shi wai ya zo ziyara gidansu, sun ce mutumin malamin kakansu ne.
An kawo shi me?
A yanda dai suka gaya min wai ya kawo Eh, ya kawo musu ziyara, sai aka sauke shi a cikin gidana.
Kuma aka kawo shi gidanki? To.
Bawan Allah nan ni ce abincin safen shi, rana, dare, abinci na duka dai kyautata masa, duk abun da ma ni ba ma a sani ba ina ta kyautata wa bawan Allah nan, tunda ai an ce al'ulama warasatul anbiya, su an ce su malamai magada annabawa.
Me kenan? To.
To shine ne amfani da wannan tsakani da Allah har zuciyata na riƙa kyautatawa wannan mutumi da aka ambace shi da malami. Da safe komai da komai ni nake masa, dan su biyu ma suka zo, shi da wani mutumi, su biyu ne.
Dattijo ne?
Eh, dattijo ne sosai, dan yayi jika da ni. Ɗayan ne dai zai haife ni, shi ɗayan abokin tafi, ashe ni aka kawo shi, ni ban sani ba.
Kamar yaya?
Eh to abubuwa yayi, a'a ba saboda haihuwa ba.
Ya ɗan dinga miki addu'o'i saboda haihuwa?
Eh to ni dai ban san duka dai bukatun da suka har hada masa suna da buƙata ba.
Waye kawo shi?
Shi wa'annan dangin mijin nawa.
Su suka sa ya zo?
Su suka ɗauko wannan mutumi suka kawo shi da mahaifiyar mai gidana.
Da amincewa mai gida kenan.
Da amincewarsa aka ce masa ga bako an yi daga waccan ƙasa.
Na fahimta.
Da aka ɗauko shi aka ce gashi an yi wannan bako ya sauka a cikin gidan shi, a sauke shi.
Na gane.
To alhamdulillah.
Shi ma bai san me ake nufi ba kenan.
Eh, shi ya san me ake nufi, bai san me ake nufi da abin da zai aikata ba, amma an gaya masa ai malami ne, malamin kakanku ne, tunda shi kakan ya rasu balle ya bashi labari eh ne ko a'a. Kakan nashi ba sa tare, ya rasu.
Ina jin ki.
An dai ce eh ya zauna a sauke shi a gidanka, sai ya sauka.
Ya zauna.
Mutumin nan mu dai kyautatawa ce tsakanina da shi har ga Allah. Shi kenan.
Kuma yana yabawa.
Eh, yana yabawa, don duk abin da ya buƙata zan ma ninka in dora masa. Idan kamar yana buƙatar in ya ce in masa tuwo, to zan dora masa haddasa shayi haka in dafa dan kai masa, in yamma ta in ce gashi nan a kai masa ya dan sha.
Na gane.
Idan da safe ne zan mai girke-girke haka, zan hada in bashi. Zan soya hada su doya da kwai in bashi, ko kuma in soya kwai daban in hada masa. Abinci dai kala-kala nake masa wannan bako. To in Allah ya daren da ya kwana 3 a gidana, sai ya ce aka ce a gaya min wannan bakon zai shigo cikin gidana ya mun barka.
Muna jin ki. A gidan.
Barkar wannan yare da aka yi kyautata.
Wani ɓangare ne a cikin gidan kenan inda yake a zaune?
Eh, wani ɓangaren ne yake a cikin a zaune, sai nan kuma aka ce cikin gidan yake so ya shigo.
Na gane. Ta.
Cikin gidana, cikin gidana, in dai bashi waje a cikin gidana in ɗauko masa wannan yar.
Falo.
In bashi ita zai mata addu'a. Sannan kuma Zai mai gidana ne yake gaya mun, shi suka ba wannan saƙon tunda mahaifiyarsa ce.
Waye yake gaya miki wannan?
Kaga baya kaucewa umarninta, duk abin da ta sa shi yayi yana zuwa ne kawai ya aikata. Tunda da farko abubuwan da ya na fahimta sai suka janyo hankalin ɗan izuwa gare su, su iyayen. Sai uwar ya zama sai abin da take so shi yake yi.
Na gane.
Eh, to duk da haka daɗin yana mata biyayya, amma yanzu sai ya zama na biyayyar da yake mata ta ma wuce misali. Don ko ga abin da Allah ya ce zai bar na Allah ya ɗau na mahaifiyarsa, abin ya ma wuce misali.
Amma ki gane wani abu guda ɗaya.
Eh.
Ko mata kasafai ana jifan ku da wani al'amari na wato kuna ƙoƙarin ganin yadda za ku dinga raba uwa da ɗanta. Magana ta Allah. Ana yawan jifan ku da wannan, ku me yasa a rayuwarku ba za ku taɓa zaman lafiya da uwar miji ba ko kuma ƴan uwansa? Kin san me yasa na gaya miki wannan? Dogaro aka yi da cewa shi mai gidan nan fa sai da ya girma ya kai mizanin da ya kai ya zama duk abin da ya zama, sannan ya zo ya same ki ya aure ki, amma me yasa za ku dinga takun saƙa da ƙanne da iyayensa? Ana jifan ku da wannan fa al'amarin.
A tsakani da Allah, babban sirrin abin da yasa ake samun takun saka tsakanin 'yan uwan miji da uwar miji da surika, tsakani da Allah ba wani abu ba ne ba. Ni dai a ɓangare na Tsakani na da Allah, ta ɓangare na, abin da babban abin da ya jawo mu kyautatawa ce da mai gidana yake mu.
Kin ci tsakani da Allah.
Ta tsakani da Ni ɓangare na kyautata, tana tunanin kyautatawar da yake mun yake mata a tare yake mana da 'yan uwansa.
To kina kyautatawa, me yasa za su yi miki irin wannan?
Misali idan ya kawo kaji guda 10, idan aka raba kajin nan guda biyar aka kai mata, to su 'yan uwan in suka je suka ga kaji guda biyar a gidanta, cewa suke to a gidan shi guda 10 ya ajiye.
To me hakan kenan?
Su suna tunanin ba zai yiwu ai ya kyautata min fiye da ita mahaifiyarsa ba, kuma ba haka ba ne ba. Lillahi wa rasulihi, ko alkur'ani ka ban zan rantsi, duk abin da na ce mahaifiyar mijina ta ci, duk zanin da na daura sai ta daura. Saboda ni na ma nuna masa cewar idan ya tashi zannuwa zai siya mata mahaifiyarsa, kar ya siya mata guda ɗaya ko biyu.
To wai me yasa ake samun takun sakar? Me yasa sai an yi haka ne rigima ba za a zauna lafiya ba?
Ai abin da ya sa ake yin hakan hassada ce, ba wani abu ba.
Waye mai hasada?
Su dangin miji.
Shi ita amaryar ba ta yi ko uwar gidan?
A ita uwar gida ba ruwanta da dangin miji, akwai a kasafai abubuwan da gaskiya tsakani da Allah.
A'a. Gaskiya fa za mu yi magana Mu me yasa maza ba a samun mu da irin wannan fitinar?
Ai su maza ba su da gunzugulu, babu ruwansu. Namiji baya ɗaukar shaida da gulma da munafurci a inda ai ni ma 'yan uwan mijin nawa matan ne masu matsala, ba yana da maza ba 'yan uwa, ina ruwa na da maza?
Dan me yasa ba za a zauna lafiya ba?
Su ai mata suna tunanin ai kishi suke da wannan matar dan uwan nasu, tunda su ba aure tsakaninsu da dan uwansu, ya zai ɗauke dage yana kyautata wa matarsa? Kuma sun manta ai su ma sun haifi 'ya'yan mata, kuma gidan wani za su tafi. Sannan kuma su ma wannan din da ya aura, 'ya'yan da ta haifa ai nasu ne ba nata ba.
To yanzu ba in muka zo muka zaunar da su, su ma ba za su iya cakin musu kaza ko?
Ai wallahi duk abin da za su faɗa su faɗa, ni ina goyon bayan su 100%, ko da za a gayyato su su faɗa, ni babu wani abu tsakanina da su in ba alkhairi ba, dan ba mu taɓa duk abin da suke min, ni ba mu taɓa zagi in zaga da su ba, ba mu taɓa ba, ni saboda me bana ma biye musu balle mu haɗu mi wani abu. Amma shi mai gidana suna bashi saƙonni kala kala ya gaya mu.
To mu koma can gurin.
Eh.
Aka ce zai shigo cikin gida bayan kwana 3, ki ɗauko masa yarinya zai mata addu'o'i. Ya aka ƙare?
To shine sai na ɗau mutumin nan ya shigo cikin gidana, na masa shimfiɗa ya zauna a tsakar gida. Da na ce masa ma ya shigo ɗaki, sai ya nuna a'a, ya nuna waje, ya ce shi a nan wajen zai zauna.
Ina ya nuna?
Jikin tsakar gidana ne wani ɓangare, sai ya nuna a ni nan wajen nan nake so in zauna, ban nan ya ishe ni, yi min shimfiɗa ta a nan. Sai na ce masa to ba matsala, na ɗauko shimfiɗa na shimfiɗa masa, ɗauko min yarinya. Na ce masa da Ranar Allah ne, tsakani da Allah da rana ne, wajejen kafin azahar haka.
Da daddare ko da rana?
To sai na ɗauko masa yarinya na bashi, na ce gata. Sai ya karɓi ya, ban san dai me yake ba, addu'o'i yake, menene dai yake, ban sani ba, ni dai na shiga ɗaki.
Ok, ban masa ita kika yi?
Eh, ban mai yan nai, saboda kada ni dai ina gudun abin da za su ce na yi taka tsantsan nake da su. Ina bin su yanda suke so, ya ai ta su ce ko ni haihuwar ta ne. Idan na ce wani abu ai za su ce ai na nuna musu iko akan yarsu.
Za a yi nasara jarrabawa ga musulmi sai mai nagarta. Allah masani.
Sai na ɗauki yan nan da na bashi 'ya'ya, na shige ɗaki na nayi zama.
Daga ke sai shi?
Daga ni sai shi a wannan gida, sai wannan yarinya.
Na gane.
To shikenan sai Shi mai gidana ma bai zauna ba, da ya kawo shi ya ce gashi Zai miki barka, to in ya gama zai taho, ni na tafi.
Mai gida ya fita.
Sai na ce to shi.
Ina ragowar 'ya'yan naki?
Ragowar 'ya'yana duka ba sa nan, sun tafi makaranta, ranar ana makaranta.
Ina jin Haka ne.
Ba su taso daga makaranta To shine sai ina ɗaki ina zaune, sai na ji ya ce ga yarinyar, ɗauko min fidar ta in mata tofi, ki zubo min ruwa mai kyau a cikin in mata tofi. Sai na ce to. Sai na ɗauko fidar ta, na zo na tsuguna, na ce to malam gashi. Na bashi wannan fida da na bashi, sai ya karɓa, ni ban san dai meye ba, nan ma sai na shiga ɗaki. Sai ya ce to zo ki karɓe ta. Na karɓe ta, ya ce ga wannan ruwan.
Ana ɗaukar lokaci a tsakanin wancan zaman da kuka yi?
Eh, ana ɗan ɗaukar lokaci.
Minti 30?
Eh, za a ɗan yi kamar minti 30 haka.
Sai ya kira ki.
Yana a zai kira ni, sai in zo in ce to gani. Sai ya ce to karɓi ga ruwanta, an jima da yamma ki fara bata wannan ruwan. Sai na ce masa to.
Na fidar?
Eh, na fidar. Sai na ce masa to malam, na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi, to mu za mu tafi, za mu koma ƙasar mu. Na ce to malam.
A ranar?
Eh, a ranar za mu tafi, za mu tafi. Mun fa gode da hidima, mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Sai na ce amin malam, ai mu ne da godiya, ina laifi, ka zo ka ziyarce mu, ka yi kwanaki har ka shigo ka wa 'yata addu'a. Har nake cewa malam, sauran 'ya'yan ma dan Allah duk ai musu addu'a. Ya ce to duk suna ina? Na ce duk ba sa wannan, suna makaranta. Wai yaran nan naki har guda nawa ne? Na ce guda bakwai ne. Wannan ce ta bakwai. Na ce kai, alhamdulillah, alhamdulillah, ai aure yayi albarka, Allah ya daɗa arziki da wadata. Na ce amin. To da zai tafi har ya tashi tsaye, ni kuma na koma ɗaki, na zata mun yi sallama.
Karɓi yarinya?
Eh, na karɓi ya, na je na kai ta na kwanta da sai ya ce gashi a sewa yarinya kwalli. Sai na ce ka bar shi da Allah malam, dan Allah ki karɓa.
Kuɗi?
Eh, kuɗi.
Nawa?
500.
Na gane.
Sai ya ce dan Allah ki karɓa. Na ce eh, na dan irin abin nan ya ajiye.
Alkunya.
Eh, ajiye, in ya ajiye na ɗauka. A shi hannu da hannu yake so ya bani wannan kuɗin. Ki zo ki karɓa mana. To ni dai tunani na kar in ɓata wa wa'annan bayan Allah da muke tare da su. Sai na zo na tsugunna, sai na sa hannaye na guda biyu, sai na karye, saka min wannan 500, ya ce gashi. Sai na karɓa, na ce na gode, na gode, na gode.
Dunƙulalliya ce?
A dunkule take, ya da ya dai dunkule ta da a buɗe take, sai Ƙwaya ɗaya ce ɗari biyar ɗin na sai ya bani, na sa hannaye na biyu na tsuguna na karɓa, na ce to na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Guda ɗaya. ɗari biyar
Sai ya tafi. To da ya tafi, mai gidana da ya zo shi kuma sai na gaya masa kaji kaji malam har ya ban 500 ya wa yarinya addu'a, yayi kaza kaza, duk ni ban ɓoye masa ba, komai na gaya masa.
Baki ɗau komai ba kuma abin da aka yi miki, misali irin duk wannan tofin da ya yi da komai, zuciya ɗaya?
Eh, Eh, ni da zuciya ɗaya har ga Allah ban yi tunanin Abu abin da na zarga, saboda me, ai na san dai ba za a kawo min abin da za a cuce ni cikin gida ba, a haɗa kai har da mai gida na.
Baki zargin komai ba.
To shikenan mutumin nan da ya tafi, bayan ya tafi shikenan ko sati ba a yi ba.
To.
Ba a yi sati ba sai mai gidana ya aka haɗa shi, ko haɗa shi aka yi da wata, ko shi ya ganta sai ya gano zai auro.
To.
Sai na ji labarin kawai dai na ga ya fara caccanjawa, ai suna ta waya da wata yarinya.
Sai kika ji labarin me?
Sai na ji labarin ya samu budurwa.
Waye gaya miki?
Shi ne ya gaya min.
Ya ce me?
A'a, ba baki da baki ya gaya min ba, ni ce na ga yana ɓoye-ɓoye idan zai yi waya.
Na dare dare.
Wanda bai saba irin haka ba. Sai idan muna tare haka sai in ga in wayarsa ta yi ringin, in ya kalli fuskar wayar sai ya maza ko ya kashe ko ya maza ya maida aljihu ko kuma ya zumbur ya tashi ya ce dan tsaya in je in dawo.
Na gane.
To sai na ce wannan A'a, duka ana yin man a hakan, ana faɗan duk ba a daina ba.
Ya daina faɗan a lokacin kenan. Na gane.
To shikenan sai ya samu wannan budurwa suka haɗu da ita. Can kuma ni wannan yarinya da wannan bawan Allah ya yi wa addu'a sai ta firgici.
Kamar yaya?
Yarinyar ba ma bacci bayan tafiyar shi ko sati ba a yi ba.
Me take yi?
Firgita take da daddare ta tashi da dinga cewa dodo dodo.
Sharri na azal wani sa'in wani kan tsoma. Ai ta yin fama. Wayyo Allah. Karmi karaya duka farar zai kare manufata.
A'a, yarinya da bata 40 ba ta iya magana?
Yarinya kuwa Ni to bakinta ne ko me in ji tana cewa dodo dodo, ko ita ce ko me, ni dai sai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kamar Jaririya ce fa.
To ni ma mamaki nake yi.
Har ta iya ta dodo?
Take cewa dodo, sai nake cewa a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai in ce masa wane Ana tana cewa dodo, yarinya tana cewa dodo, dan ni dai gani nake kamar daga bakinta ake cewa dodon nan, tunda ni dai ba yara na ba su suke cewa dodo ba, ba tare muke ba ma.
Anya ba kukan da kike ji ba daidai ba? Ko kuka ne dai?
Wani sa'in daga ni sai babanta zan ji ana cewa dodo dodo. A'a, shikenan sai nake cewa kaji Shi ya ce mun baya ji.
Shi baya ji?
In na ce maka ka ji fa dodo dodo ai yarinya ake cewa da bakin yarinya na, sai ce a'a, ke ma dai kamar wata wannan ya za a jaririya ta yi magana.
To ai shi ne ai mu ma abin sai ba mu mamaki.
Ni kuma a gaskiya ba abin ba a bacci nake ganin shi ba, ba a mafarki ba, a ra'ayil aini nake gani. Amma fa yana jin ihun da yarinyar nan take ya wuce misali fa.
Amma shi ma baya jin ihu?
Shi ya ce yana jin ihu, amma wai bai ji ana cewa dodo dodo ba. Ni kuma ina ji banda ihun hada dodo dodo ake ambatawa kuma ta bakin wannan yarinyar. To kuma shine sai yake ce min a'a, shi fa gaskiya shi baya jin yarinyar nan, baya jin abin da yana dai jin ihu tana kuka. Sai ya ce to mu tafi asibiti.
Sai kuma dare take yi?
Eh, sai da daddare. Gaskiya da daddare na tsakiyar dare ba ma bacci. Har shi ma eh, har yaran gidan daga baya suka fara tashi suna ana dai ji yaya yarinyar nan, har makota suka fara shigowa, wai yaya wannan yarinyar, me yake faruwa ne?
Har shi? Su ma suna jin dodon maƙota?
Eh, suna ji, suna ji. A'a, su ba sa ji. Ni dai dodo ni kaɗai nake jin kalmar dodo. Shi ya ce baya ji. Makota haka in na ba su labari na ce ba kwa ji in tana kuka ana cewa dodo dodo, sai su ce a ba ma ji. To ni kuma ina ji, sai shikenan in na gaya masa sai ya ce shi fa bai yadda ba. To ana nan ana nan, wannan yarinya dai a haka a haka sai aka fara yi mata addu'o'i.
Waye yake mata?
Shi babanta ne, tsakani da Allah yake mata addu'o'i. In yayi tofi ya tofi a ruwa, sai ya shafe mata gaba ɗaya jikinta. In ta tashi tana wannan abun, sai ya dinga karanta mata su Ayatul Kursi, yana mata addu'o'i na neman tsari. To ni kuma idan za a kwanta muka za mu kwanta gaba ɗaya, zan nima idan na yi mata sai in dafa kanta in karanta mata addu'a. In na karanta mata addu'a shine ya muka dan fara dai ganin da dama da dama jikin yarinyar.
In daren yayi.
Eh, in daren ya muka Kowane dare a haka muka wannan yarinya tana ta wannan abu, tana ta wannan abu.
Duk daren duniya kuma.
To shikenan dai ana tafi ana tafi sai abu ya fara sauƙi. To wannan yarinya muna fama da ita, shi kuma shi ma ta shiga neman aure ya faɗu, ga kuma wulakancin dai da ake min ba a daina ba. Kai daga baya ma sai cewa ya ƙarya ne, sai aka gaya masa cewar ai wannan malamin da ya zo ya gano abubuwa a cikin gidana kala kala.
In juwa?
In ji uwar mijina.
Take gaya miki?
Take gaya wa mai gidana, yake kuma gaya mun cewar
Malamin nan da izo.
nan Malamin da ya zo ya gano abubuwa da yawa a gidana har ya yi maganin su. Sai na ce to Kamar wai ya ga baƙaƙen aljanu, wai ya yi maganin su.
Kamar me da me?
Sannan kuma ita wannan yarinyar ya ga kamar idan ta girma akwai wasu matsaloli a tare da ita.
Wani sharri ne damuwa ta.
Tunda shi mai gidana ya je wa da ita babarsa cewar wannan yarinyar fa ta fara wani koke-koke cikin dare, tana eh ai dama da wane ya zo, malam ya zo ya ce wannan yarinyar ya mata addu'o'i sosai saboda ya ga da matsaloli a tare da ita sosai.
Haka.
To shi yasa ka ji tana to yanzu yaya jiki, har takan tambaya ya jikin nata da sauƙi, ya jikinta wance da sauƙi. To shikenan shi kuma so a wannan lokacin fa, lokacin da ya gano wannan yarinyar ita ma, ƙalubale na na biyu kenan. To wannan yarinya da ya gamu da ita, insha Allahu da ita da ƴan uwan mijina, tunda duka kamar baki ita budurwar mijina.
Ita wa? Kin ce baki santa ba ai da waya yake.
Eh, ban san ta ba, waya yake da ita. To ban san ashe suna da connection da dangin mijina ba.
Na alaƙa ƴan uwantaka?
na Ba ƴan uwantaka ba, na sanin juna, sanayya ta juna.
Sanin juna? To.
Cewar duka sun ƙwace labarai na sun gaya mata na cewar ni fa irin bokaye ce, wanda ba hakan yake ba, ƙarya suka min da ƙazafi.
To ke ina kika san wannan labarin?
Shi yake bani labari cewar shi mai gidana cewar yarinyar nan ta ce tana son ta aure shi amma tana tsoron matar shi.
Wa? Ya ce miki me? To tsaya a nan gurin. Ya aka yi zancen ta har ya fito ya fare miki shi?
To alhamdulillah, wannan ɓoye-ɓoyen da yake mun, sai na gaya masa cewar wane, dan Allah dan annabi, tsakanina da kai babu munafurci. Kaga tsawon shekara 18 muna tare da kai, duk wani motsi naka na sani. Amma wa'annan halaye da ka tsiro da su, na fa gane me ake ciki. Ko ka san dai ni ya mace ce, ko da baka fito da bakin ka furta mun ba, na san maganar ƙara aure da aka yi maka. Na kuma san cewar wannan a zaune take, cewar namiji fa duk namiji mijin mace huɗu ne. Duk matar da ta ce ita ba za a ƙara mata kishiya ba, tana gwagwarmaya, tana yaƙi da hukuncin Ubangiji ne.
Haka ne.
Sannan kuma kenan tana nema ta shafe abin da Allah ya tabbatar da shi. Kuma ni ma ka gani mahaifina matan shi uku, ba zan taɓa hana ka aure ba. Kuma ni mahaifiyata a ta uku ta zo a cikin gidanmu.
Haka ne.
Ni inda ba a ƙara auren kaina ni za a haife ni ne?
Haka ne.
Na dai gaya masa gaskiya, na ce dan Allah da annabi, wannan ɓoye-ɓoyen da kake, ka in zaka shiga bayan gida da wayarka, kai ba za ka aje waya ba. Duk inda zaka sai ka tafi da waya, masallaci da waya, bayan gida da waya, in wayarka ta yi ringin a tsorace zaka duba. Na ce na fa gane me ake ciki. To shikenan sai dai dariya, ce ki dai bari in ta Tabbata kyaji. Sai na ce masa to ba komai. To da ya ga dai na saki jiki ban damu ba, sai wata rana da asuba. Dan ita wannan yarinyar an nuna mata cewa in fa ba da ta da gaske ba zan fa hana ta shiga ciki.
Wa ya gaya miki wannan ɗin?
Ita shi yake gaya mun mana.
To muna jin ki, ci gaba.
Saboda tsakanina da shi babu yar ɓoye ɓoye, ko wajen ta yaje zai gaya mun ya je ga hirar da suka yi kaza da kaza.
To.
Duk yana gaggaya mun daga baya.
Ya gaya miki wace ce?
Eh, ya gaya mun cewar Ya gaya mun, ya ce mun Eh, duka ya gaya mun.
Ya gaya miki sunanta? A inda take? A ina take?
Ita a nan tana ɗan da tazara da mu, ita ma a ariyar unguwannin mu take, amma ba a kusa da mu take ba.
Ta san ki?
Ni ta ce ta san ni bayan ya aure ta, amma ni ban san ta ba, ban ma taɓa ganin ta.
To ci gaba da asuba sai kika tashe shi.
To shikenan, da asuba bayan yayi sallar asuba ya dawo yana ɗan hutawa, sai kawai ya wayarsa ta yi ringin. Da wayarsa ta yi ringin, wannan yarinya ce take kiran shi. Dama duk asubar duniya tana kiran shi. In naga ta kira shi sai na kau da kai in bashi, in bashi waje ya hirarsa ya gama. Idan na fahimci ya gama abin da yake sannan sai in dawo. To shikenan sai kawai Sai wannan kira na asuba ya shigo.
Gaba.
Nata kenan.
Na gane.
Tana ki wannan kira da asuba. To kawai ya ɗaga wayar sai yake cewa ke ki bari sai an jima, ga wancan nan.
To.
Ya kira ya gaya mata ga wancan eh ga matarsa nan kenan.
Ke ga kinan sun fito kenan, kar ya zo a jiki.
To sai karab sai a kunne na.
Na gane.
To sai ina ji sai na ce haba habawa ne, ka ƙyale ta manta wayar ta, ya kake ce mata ga ya kake tsorata ta? Ka daina tsorata ta mana, ai irin wannan sai ta ji tsoron ma shigowa.
Haka ne.
Sai yayi dariya. Sai ita kuma ina wannan maganar sai ya saka wayarsa a handsfree sai take jin magana abin da na Eh, sai yake sawa a speaker take jin abin da nake faɗa.
Sifika kenan kowa in ji?
Sai nake cewa habawa ne, yaya kake irin haka? Wannan yarinyar ai sai ta ji tsoron shigowa. Dama can gulmace gulmacen mutane ana cewa kana jin tsoro na, na gama da kai. To ya zaka tsorata yarinya ta kira ka kuma ta ji? Ai za ta tabbatar da abin da ake faɗa gaskiya ne kenan, ka daina haka. Na ce ni babu ruwana, ba ni ita ma mu gaisa. Sai yayi dariya ce wai ta ce in baki in bata ku gaisa.
Haka.
Kin yadda? Sai ta ce i na yadda. Tana dai dan in ina in ina tana tsoro haka.
Na gane.
Sai na karɓa na ce sannin ki wanci, sannan ki da shigowa cikin gidanmu.
Ah, ba auren bakin gayyato ta?
Shikenan. A'a, to ai ita tana nuna ai mijin nata ne ma ba nawa ba. Nata ne ita.
Da aka
Eh, to shikenan na ce to sannan ki da shigowa cikin gidanmu wanci. Ina wallahi a gidanki dai. Na ce a'a, duka ai namu ne.
Haka ne.
Shikenan na ce ina kwana, na ce Bawo, ba na jin kishi ne.
Amma zuciya kina ƙuna. A'a.
Bawo.
A'a. Kar me haka da ke.
Akwai maganin sa ai, zan ga ba mata.
Ba kya ji.
Gaskiya tsakanina da Allah na tabbatar mijina ba wai rajin kanshi bane na wannan ƙara auren. Abu na farko da yasa bana jin kishi kenan.
Kar mu sauka wannan, ci gaba da wancan, za mu zo kin bani wata gaba guda biyu.
To alhamdulillah.
Eh, a'a gidanki, a'a gidanki ke ma.
A'a, sai na ce sannan ki da shigowa gidanmu. A'a gidanki dai. Na ce a'a to ai gidanmu ne, ai yanzu mun zama mu biyu. Shikenan ya ta ce ai to ai ban shigo ba dai. Na ce to ai muna fata.
Ta.
Na ce kin gani ai ba a juma'ar da za ta yi kyau a tun daga Laraba ake gane ta.
Yana ji, yana
Eh, yana ji sai yake ta dariya shi kuma. Na ce sannan ki kanwata. Wance kike ko ai na ji sunan naki. Ai ya gaya miki? Sai na ce ya gaya, ai na ji na san ki ma sosai da sosai. To ai shikenan. To shikenan muna wannan gaisawar sai ta gaya mun ba daɗi.
Me ta ce?
Shikenan zaki bari kuwa? Mun gaisa fa normal normal da ita kalau kalau.
Eh.
Shikenan muna ta wannan wasa da dariya kawai sai take cewa zaki bar mijinki ko ya ƙara aure?
To masauraro, za mu dakata a nan. Ta jefa mata tambaya, a shiri na gaba za mu je da za a karke.